Ci gaba ne yadda Allah ta'ala yake shirtar da bayi zuwa tauhidi, kaɗai ta Allah, ko kuma yadda Allah ta'ala ake jan hankalin mushrikan Larabawa cikin abin da yake jawuwa gare su suke bauta wani Allah. A cikin ayoyin da suka gabata mun ji yadda Allah ta'ala ya kore halitta ga waninsa, ya kuma kore mallakar daga waninsa. Babu wani wanda yake halitta sai shi, babu wani wanda yake mallaka sai shi, babu wanda yake da ikon sarrafawa sai shi. Wanda waɗanda duk suna nuna kan cewa shi kaɗai ne kuma shi kaɗai za a bautawa. To aya da muka tashi yau shine kore ceto. Abin da yasa aka kore ceto sai ga wanda Allah ya ba wa izinin ya ceton. Allah ya faɗa mana shi wai ceton nan ma yaya za a yi shi. Allah ce shi ceton nan ma ba ma farar ɗaya ake yin sa ba. Farko sai an ba da izinin a ceton, sannan kuma a sannan ma kafin a ba da izinin a ceton, a sannan kowa ma ta kansa yake yi. Hatta waɗanda za su yi ceton su ma a wannan lokacin ta kansu suke yi. Shine abin da saƙon da ayoyin aya take nuna mana. Wannan kuma abin da aka kore wannan ceto domin cikin dalilin da ya sa mushrikan Larabawa suke bauta wani Allah, kuma har yanzu wasu suke bauta wani Allah, suna bautawa wani Allah ne da hujjar cewa wannan wanda suke bautawa shine zai cece su a wajen Allah. Wannan shine babtu shi da Allah a nan sai ya kore ceton, ma'ana waɗanda kuke bautawa akan cewa za su cece ku, to ba babu ceto a hannunsu. Wanda ceto yake hannunsa shine wanda ake cewa ku bautawa, Allah ta'ala. Kuma ceton nan sai ya ba da izini, kuma waɗanda za a ba wa izinin nan banda waɗanda kuke bautawa ɗin, su ba za masu izinin ba. To shine manufa na kore ita wannan ceto a nan wajen. Domin shi Allah yake cewa wala tanfa'u shafa'atu indahu, ceto baya amfanarwa a wajen Ubangiji. Ma'ana ceto baya kasancewa ga wani mahaluki a wajen Allah illa liman adina la, sai ga wanda Allah ya masa izini ya ceta. Ba wanda ceto yake hannunsa sai wanda Allah yake zai yi ceta. Ta yaya za su dinga riyawa cewa gumaka za su ceto a wajen Allah? Wa ya gaya musu za su ceto a wajen Allah? Wa ya gama cewa gumaka suna da yancin yin ceto? Ai ceto ba nasu ba ne ba, ceto na Allah ne. Kuma Allah ba zai sai wanda ya ga dama Allah zai ce yayi ceton, kuma wanda Allah ya ga dama ne shi ma sai bayan neman izini. Shi yasa Allah yake cewa man zallazi yashfa'u indahu illa bi idni. Wane ne zai yi ceto a wajen Allah illa bi izini? Sai Allah ya ba shi izinin ya yi ceton, wanda ma suke da damar yin ceton kenan, sai sun nemi izini. Kuma wala yashfa'una illa liman irtada, kuma ba wada ce ceto ba sai ga wanda Allah ya yadda ya ceta, sai ga wanda Allah ya yadda ya ceta. Saboda haka ceto baya kai tsaye, baya ga kowa, ceto na Allah ne, sai wanda aka ba wa izini ya ceta. Su ne annabawa da mala'iku. Mala'iku za su ceto, annabawa za su ceto, azumi zai yi ceto, alkur'ani zai yi ceto, amma dukkaninsu sai bayan Allah ya ba da izini a yi ceton, domin shi ceton nasa ne, ba wanda yake da shi, dama za a bayar a yi. Shi yasa wanda ya fi kowa a cikin halittu wanda yake da garancin ceto shine Annabi sallallahu alaihi wasallam. To hatta Annabi sallama da yake da garancin ceto sai ya je ya nemi izini an ba shi izinin. A hadisin shafa'a ya nuna wannan. Bayan an kewaya dukkanin annaba mursalai, mursalan ma ulul azmi, wanda suna da damar su ceton, amma a sannan suna tsoron kansu, domin suna tsoron ko sun takaita cikin janibin Ubangiji. To a wannan lokacin idan an zo gun ceto, kowanne sai ya ba da uzurinsa. Idan an zo gurin manzon Allah ba zai ka to shikenan na yi ceto ba, a'a, sai ya je gurin Ubangiji, ya je ya sujjada, ya masa kirari, ya yabi Ubangiji, ya roki Allah. To bayan ya roki Allah neman izinin ceto, Sai Allah ce to sal tu'ta washfa tushaffa, ka roƙa za a baka, ka nemi ceton za a baka. Kaga sai ya nema sannan za a bashi. Sallallahu alaihi wasallam. So sai Allah faɗa mana wani yanayi da zaka san cewa wani mahaluki ba zai yi gaban kansa akan ceto ba, domin a san da za a ma ba da ceton sai wani abu ya faru ma wanda dukkanin halitta ma kowa ta kansa yake kafin ma ya magana ceton. Shi ne ce hatta idza fuzi'a an qulubihim, har sai lokacin da Allah ya yaye firgici da tsoro an qulubihim a bisa zuciyar halitta ko kuma a bisa zuciyar waɗanda za su ceta. Sai ma an yaye da mana da suna cikin razani lokacin da za a yi tashin alkiyama, saboda tsananta-tsanancen ranar tashin alkiyama, saboda yanayin ranar tashin alkiyama. To a wasannan kowa a cikin firgici yake, a cikin tsoro yake. To Allah ce sai an yaye hatta idza fuzi'a an qulubihim, har sai an yaye wannan firgici da tsoro daga zuciyar masu yin ceta, su ne mala'iku da annabawa da salihan bayi. Sai an yaye wannan tsoron. Qalu, to sai su ce ma za qala rabbuna, me ubangijin, ma za qala rabbukum, me Ubangijinku ya faɗa game da lamarin ceto? Qalul haq, Allah ya faɗi gaskiya, ma'ana Allah ya ba da izini a yi ceto. Sai ma an shiga wannan yanayi, ma'ana su kansu masu ceton a wannan lokacin suna neman rahama da ceto na Ubangiji kafin ma a zo kan ceton. Shine kuɗi ke cewa Allah ta'ala zai yi izini ga annabawa da mala'iku su ceto, amma lokacin da suke cikin tsanani sai an yaye wannan tsananin sannan suke samun damar su yi ceto, Allah ya ba su dama su yi ceto. To ina kuma ga wanda suke bugan ƙirji suna ganin cewa ceto nasu ne, suna da damar ceto, ceto na Allah ne, sai zai ba da izini ga salihan bayi. Fatan mu Ubangiji Allah ya sa mu daga cikin wanda za a ceta, Allah kuma ya ba mu iko kuma mu yi ceto. Wannan abu ne wanda yake a hannun Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai ce wa huwa al-aliyyu, su kansu sai ce Allah shine maɗaukaki al-kabiru wanda yake mai girma. Su kansu masu ceton abin za su faɗa kenan. Wasu malamai suna fassara wannan hatta idza fuzi'a an qulubihim, suna fassara su kan cewa wannan yadda mun muka fassara yanzu, wanda shine tafsiri mafi shuhura, shine mun fassara wannan tsoro da zai faru ranar tashin alkiyama, a sanda za a nema ma a yi ceton, sai an shiga wannan ƙadami, an shiga wannan yanayi, an zo wannan hali na firgici, an gama, sannan za a ba da izinin ma a yi wannan ceto. Wanda hadisin shafa'a zai iya ƙarfafa wannan magana, wannan fassara. Wasu malamai suna fassara cewa wala tanfa'u shafa'atu illa liman azina la, suna magana ne akan mala'iku za su cece su, domin da makan suna bautawa mala'iku. To shi ne Allah yake cewa to ai su kansu mala'iku sai an ba su izini. Sai Allah ya ba su labarin kan cewa su ba mala'ikun nan, sai aka fassara, wasu suka fassara wannan ayar da hadisi da ya tabbata kan cewa Allah Tabaraka wa ta'ala idan yayi nufin zai yi wahayi, in zai yi wahayi, idan takallama Allah bil wahayi, in Allah yayi zance da wahayi, to tana sama tana ɗaukar girgiza. To idan mala'iku suka ji wannan sai su rankwafa su ajiye fuka-fukansu a bisa girmamawa ga Allah. Shine suna zaka sun ajiye fuka-fukansu, zaka kamar ƙarar sarƙa ce aka buga ta akan wato akan dutse, za su ajiye su rankwafa, ba za su yi komai ba har sai Allah ya gama wahayin da zai yi. To bayan Allah ya gama wahayin da zai yi, sai ce ma za ka da rabbuna. To sai manya-manyan mala'iku sai su Allah ya ce kaza, Allah ya ce kaza, Allah ya ce kaza. Wannan akwai hadisi da ya tabbata kan cewa haka abin. To wasu malaman sun fassara wancan hadisi da wannan cewa mala'ikun da yake neman ceto a gunsu ga yadda suke rankwafa wa Ubangiji. Idan Allah zai yi barci da wahayi, Allah zai aika wahayi, ga yadda suke. To amma a usulubi yadda aka koro zance ya nuna kan cewa wannan zai kasance ne ranar tashin alkiyama. Qul man yarzuqukum minas, to sai kuma Allah subhanahu wataala har ila yau sai kuma jan hankali da cewa shine fa mai azurtawa.
Allah ya ce kul fara musu ya Rasulullah, man yarzuqukum minas samawati wal ard, wa yake azurta ku daga sama, yake zubo da ruwan sama, wane ne? Wal ard, waye yake fitar da tsirrai, yake fitar da kayan amfanin gona daga ƙasa, waye yake yin wannan? Qul, ka ce da su Allah, Allah ne yana yi. In ba su da jawabi, Allah ne. Domin su kansu haka suke cewa, ba wanda zai ce gunkin da yake bauta ba shi yake ruwa, shi yake fitar da tsirrai. In ya faɗi haka sai ce to shikenan, kafin gunkin naka ya zo, wa yake saukar da ruwa, wa yake yin tsirrai? Ko kuma bayan gunkin naka ya ƙare, wa yake yin wannan? Babu wanda yake zubar da ruwa daga sama ko ke mana sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma ka san wannan aiki ya fi ƙarfin ɗan adam. Ka tashi daga Kano ka tafi Maiduguri, kilomita nawa? Kaga tun daga Kano har Maiduguri ruwa ake yi. Sai ka san ba mai wannan ruwa wanda Allah waye sai ya wannan ruwa. Wani bawan Allah an ce suna tafiya a cikin mota tun daga Kano suka je Sokoto, ruwa ake yi. Sai ce kai, ya ce wallahi wagga mai ruwan nan, wagga wanda yake ruwan nan baya tsoron karewa, saboda ya ga ruwan kawai zubowa yake yi. Ya ce wallahi wanda yake ruwan nan baya tsoron karewa. Eh, sai ya dawo hayyacin, sai san cewa Allah Allah ne. Ya ce wanda yake ruwan baya tsoron ruwan nan zai kare. To aka ga kuwa in ba da a ce ruwan na wani ne, ai dole tsoron cewa kan ruwan nan bai kare. To amma na Allah ne wanda yake da taska wanda ke bata da iyaka. Allah ka ba mu cikin taskar nan taka. Allah ya ce qulillah, Allah ne. Qul to wa inna, Allah ce haƙiƙa, ka fara musu ya Rasulullah, ka ce wa inna, haƙiƙa mu, au iyyakum, ko kuma ku, la ala hudan, wani yana kan shari'a, au fi dalalin mubin, wani kuma yana kan bata wanda yake bayyananne. Kaga wani usulubi na adalci, na tausasawa a cikin da'awa. Ma'ana Annabi sallallahu alaihi wasallama 100 bisa 100, in ma akwai 1000 bisa 1000, tabbas ya san yana kan shari'a, amma sai aka ce ya ce da su domin ya jawo hankalinsu. Wannan tattaunawa da muke yi, ni ga abin da nake kiran ku, ku ga abin da kuke kira ni ga abin da mu ga abin da muke kai, ku ga abin da kuke kai. Wanda abin da muke kai ya zama kishiyar abin da kuke kai, to lalle ko ku ko mu akwai wanda yake kan shari'a, a kuma wanda yake kan bata. Ma'ana shi ne ake cewa a ilimin munazara, a ilimin jadal, in ana munazara, an san munazara ko? Wato ana debate irin wannan ko? Akwai abin da cewa irkha'ul ina lil munazir, wato sakin wata dama ga wanda kake munazara da shi, ka ba shi wata dama wanda za ku daidaita akan wani ra'ayi. Kaga wannan dai ma'ana ka ba shi wata dama cewa ni da kai mu zo mu hau kan wani matsayi wanda kai ka yarda da shi, ni na yarda da shi, don mu samu wani daidaito ina za a ji daɗin tattaunawa. A zo kan wani matsayi. Me wannan matsayi? Ko kai ko ni, akwai wanda yake kan kuskure, akwai wanda yake kan daidai. Duk mai jaye ce haka ne. In aka yi haka, to haka ba shi adalci. To sai a sassauta, sai a tattauna. A tattauna wannan kowa zai za a fahimci waye akan daidai, waye ba akan daidai ba. To shine la'alli aw iyyakum la ala hudan wa inna aw iyyakum, mu ko kuma ku. To wani yana kan shari'a ko kuma wani yana kan ba daidai ba. Amma kul, ka ce da su kuma, la tas'aluna amma ajramna, kuma ba za a tambaye ku akan laifin da muka yi ba. Ba za ranar alkiyama ba za a tambaye ku akan laifin da muka yi ba. Ma'ana ku kuna ganin cewa ba ni ba na kan daidai ko mu ma ba ma kan daidai ko, to ba za a tambaye mu akan, ba za a tambaye, ba za a kama ku akan laifin da muka yi ba. Wala nus'alu amma ta'malu, mu ma ba za a kama mu akan abin da kuke aikatawa ba. Ma'ana kowa za a kama shi ne akan me? Akan laifinsa. Shi ma wannan nau'i ne na me? Na adalci, na jawo hankalin wanda kake tattaunawa da shi ya gane cewa fa ba fa kana so ne ka nuna cewa shi ɓatacci ba ne ba, A'a, kana so ne kai da shi ku fahimci juna, a gano ina gaskiya take, a gano me ya kamata a yi. Shi yasa daga cikin ma adalci, mafi girman adalci, sai yake cewa la tus'aluna amma ajramna. Da zai danganta kai zuwa, da za a danganta kai zuwa ga kai, sai ka ce ba za a tambaye ku amsa laifin mu ba, ajramna laifi. Amma da zai komar da magana a kansu, sai ce wala nus'alu, mu kuma za a tambaye mu amma ya ta'amaluna akan da kuke aikatawa. Kaga su sai ce abin da muka aikata na laifi da abin da kuka aikata. Kaga su bai ce da su ne masu laifin ba. Wannan shine adalci. Ma'ana ya maida laifi a kansa, amma abokin magana bai mai masa da me ba, laifi ba. Shine ma'ana idan kana jayayya da wani, shine ka kiyaye, ka yi talattuf, ka yi sannu-sannu, ka faɗi kalmomi waɗanda suke ba sai ka hargitsa shi ba, ba sai ka tingiza shi ba. A'a, kana so ne a tattausa magana. Shine malamai suke cewa wannan akwai adalci, akwai isa matuƙa wajen iya zance, da kuma inda aka danganta laifi ga kai, kuma aiki kuma aka danganta shi ga abokin wanda kuke jayayya da shi. Ƙul, ka ce da su ya Rasulallah, shi ma duk jan hankali ne, yajma'u bainana rabbuna. Ku tuna fa, Ubangijinmu zai haɗa mu gabaki ɗaya, zai haɗa mu, mu da in ya tara mu, summa yaftahu bainana bil haqq, sannan sai ya hukunci tsakaninmu da gaskiya, zai mana hukunci tsakaninmu da gaskiya. Wa huwa al-fattahul alim. Allah shine wato mai hukunci na adalci wanda baya zaluntar wani, shine masani da halayen da halittu suke ciki, ya san halayen, zai mana hukunci. Wanda yake kan daidai ya samu aljanna, wanda yake ba akan daidai ba ya tafi gidan wuta. Tuna Allah zai mana wannan. Qul, fara musu ya Rasulullah, kace aruni alladhina alhaqatum bihi shuraka, ku nuna mun waɗanda kuke riskar da su, kuke cewa suna da, kuke riskar da su wajen tarayya da Allah subhanahu wataala. Ku nuna mu wai waye za a ce wannan daidai ga da Allah, a nuna mu. Ni dai ne muku bayanin Allah yana azurtawa a sama, yana azurtawa a ƙasa. To aruni, ku nuna mu. Wato shi ake cewa kurasta, ku nuna mun wanda ke bautawa, wane ne yake da tarayya a cikin Allah, ku nuna mun shi. Allah ce kalla, ina ba, ai babu. Kalla, ina, babu wanda ce ga wani daidai ke da Allah. Bal huwa Allah, a'a, ba haka nan ba, huwa Allah, Allah shi kadai ne, al-azizu, wanda yake gwani a cikin al'amuransa, gwani a al-azizu mabuwayi, wanda yake rinjaye a cikin al'amuransa, al-hakimu, wani cikin tsare-tsarensa. Allah ya gane da mu. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.